To kaji, batu kuwa na ta'addanci a cikin ƙasa Najeriya, kullum al'amarin ƙara ta'azzara yake a ɓangaren 'yan ta'addan da suka kasance a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda kullum lamarin ana ta addu'a sannan kuma ana ƙoƙarin wajen ganin cewa an yi wa tunka hanci, sai dai kuma al'amarin yana ƙara kwazara yana kuma ta'azzara ɓangaren 'yan ta'addan da suke a cikin ƙasar ta Najeriya, wajen ganin cewa sun ci gaba da addabawa sojojin ƙasa Najeriya tare da kuma al'ummar da ba su ji ba ba su gani ba a cikin ƙasar ta Najeriya, ɓangaren kashe mutane da suke yi na yau da kullum, har ta kai ta kawo ga ba sa jin kunyar faɗan maganganu a dangane da al'amarin da ya shafi a al'umma mutane waɗanda suke sacewa sannan kuma suke kwashewa su je su ɓoye su a dajika, wajen ganin cewa sun ci zali sannan kuma sun ci zarafi, wanda yanzu haka ma suke alfahari da ta'addancin da suke yi a kullum, suke ci gaba da yin ta'addancin a cikin ƙasar ta Najeriya. Yaran Bello Turji Kacalla kullum al'amarin nasu ƙara faruwa yake yi irin na ta'addancin, wanda a yanzu haka ɗan nan yau an samu wani babban bidiyo wanda yake tabbatar da cewa 'yan ta'addan su ne nan suka saki wannan sabon bidiyo, tare da bayyana wa duniya cewa su ba sa tsoron dukkanin al'amarin da ya shiga ya zama kuma na ta'addanci. A yanzu ne ma lokacin da za su fara kawo ƙarshen al'umma 'yan ƙasa Najeriya, wajen ganin cewa za su dage kuma za su tashi tsaye, za su yi uwa uba wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen dukkanin al'ummar da suka kasance a cikin ƙasar ta Najeriya. Ganin su wannan shine mataki mafi daidai da za su ɗauka wajen ganin cewa sun hukunta gwamnatin ƙasa Najeriya, domin kuwa sun ce gwamnatin ƙasa Najeriya ita ce nan ta fara taɓo su, wanda da sun ce babu ruwansu, aka tashi zakanya tana bacci. Sun ce wannan tashi da aka yi musu suna bacci shine wanda ya tabbatar da cewa ba su taɓa ɗaga wa gwamnatin Najeriya ƙafa ba, domin ko idan har suka ɗaga wa gwamnatin Najeriya ƙafa ya nuna cewa ma ba san me suke yi ba. Wannan ƙuduri da kuma wannan furici da suke yi a dangane da gwamnatin ƙasa Najeriya ya tabbatar da cewa 'yan ta'addan ba su da kunya, sannan kuma ba sa tsoron gwamnatin ƙasa Najeriya. Sannan kuma suka nuna cewa da dalilin su na yin ta'addancin da suke a cikin ƙasar ta Najeriya, musamman Ɓaleru Fakai, wanda a kullum al'amarinsa ƙara ta'azzara yake, wanda yake so kullum ya zama shahararren ɓarawo kuma ɗan ta'adda wanda babu kamar sa a cikin ƙasar ta Najeriya. Kullum fatansa kenan kuma addu'arsa kenan a dangane da al'amarin 'yan ƙasa Najeriya. Gani yake kullum idan dai har za a bashi dama, shi kansa zai iya ɗaukar rai kamar guda 30, wanda a kullum wanda yake halallinsa ne wannan ɗaukar rai, sannan ko baya da na sani akan wannan al'amari idan ya aikata shi, wanda ya tabbatar da cewa shi ɗan ta'adda ne amma kuma baya tsoron ta'addancin a cikin ƙasar ta Najeriya, domin ko ya ce ai jami'an sojojin ƙasa Najeriya ga baki ɗaya su ƙolawa ne, musamman yanayin yadda yake ganin cewa a da sun zo sun ƙwace shanunsa kafin ya mallaki makamai, a yanzu kuma ya mallaki makamai daidai yake da su kansu sojojin ƙasa Najeriya. Idan ba ga tsoro ba, su zo su iske shi a cikin daji su ga yadda ake yin ta. Ya tabbatar da cewa sai ya gana masa azaba kuma sai sun kwashi kashinsa a hannu. Ka ji ɗan ta'adda, wai ɗan ta'adda ne zai riƙa cika baki yana da ka gefe. Mu dai mun san sojojinmu jarumai ne. Ubangiji Allah ya sa ku aran gama ka ɗanɗana wa aya zaƙinta. Allah Ubangiji ka ɗora mu akan 'yan ta'addan ƙasa Najeriya da ma kuma a 'yan ta'addan da suka shafi ƙasashen makwabtan ƙasashenmu, duk waɗanda suke kawo mana hari da nufin cewa ba sa son zaman lafiya. Allah kawo ƙarshen su. Allah Ubangiji ka kawo ƙarshen ta'addanci da dukkanin wani ɗan ta'adda na ƙasar Najeriya da kuma ma ƙasar Nijar ɗin baki ɗaya. Masu sauraron mu, duka duka wannan kenan da wannan muke cewa sai da anjiman ku, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.